Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, jiya mun fara bayani akan kitabu sawm cikin littafin Al'ajibatu Tidiya fi mazhabi sadatul Malikiyya. Mun tsaya akan abubba guda 20 wanda suke sa mutum ya rama azumi ba tare da yayi kafara ba. Abubba guda 20 wanda aka ambata a jiya, waɗanda in ɗaya daga cikinsu ya faru mutum zai rama azumi ɗaya tak. To yau za mu tashi ababban da idan sun afku ga mutum sai ya yi ramuwa da kafarar azumi. Sai ya yi ramuwa da kafarar azumi. Su ne abubuwa guda 12. Na'am, su tambaya, malam ya ce, Kai, akarmakallahu, ka kyautata mun tambaya ko amsa.
لقد أحسنت. نعم. فهل تعرف مواضع القضاء والكفارة؟
To yanzu ka san guraren da za a ce mutum ya rama azumi tare da kafara?
جاء.
Amsa.
نعم.
Na sani.
في 12 موضعا.
A gurare 12 ne idan mutum ya yi ɓata azuminsa sai ya yi ramuwa da kafara.
نعم. ولا تكون الكفارة إلا في أداء رمضان فقط.
Amma fa ka sani ba inda ake cewa don ka lalata azuminka ko azuminka ya karye a ce sai ka yi kafara sai in azumin watan Ramalana shi kaɗai. Yanzu don kana azumin nafila ka karya wannan azumin, sai dai ka rama wannan azumin shi kaɗai, ko da ku azumin ranar Arfa ne sai ka biya shi in ka ɓalla shi da niyyarsa. Saboda yana ga cikin abubuwa guda bakwai wanda in an fara su dole sai ka cika su. Abubuwa bakwai a shari'a in ka fara yin su to dole sai ka cika su, ma'ana sai ka kai ƙarshen su. Kaga akwai azumi a ciki, ko na nafila ne in ka fara to sai ka kai shi ƙarshe. Hakanan sallah ko ta nafila ce in ka fara ta sai ka kai ta ƙarshe. Hakanan bin liman dole in ka fara sai ka cika shi. Hakanan ɗawafi da Ka'aba in ka fara dole sai ka cika ta. Hakanan da umara, aikin umara in kai niyya ka ɗauko dole sai ka ƙarasa, an baka yi ba ana bin ka bashi sai ka rama shi. Hakanan aikin haji. To haka suke ababba da in an fara su, zarar fara wasu ta lazumta maka sai ka cika su. To azumi yana ciki. Shi yasa za ka rama wannan azumi da ka lalata na nafila, ko kafara ce kake yi ta wani azumin, ko ta rantsuwa kai, ko ta wani abu, to wannan kafarar da kake ita ma sai ka samu matsala azumin ya karye, to wannan iya wannan na ranar kurum za ka rama shi. Amma azumin Ramalana in ka lalata guda ɗaya daga waɗannan abubuwan da za a faɗa guda 12 ya faru da kai, ɗaya daga ciki ya faru da kai, to sai ka rama 61 a duk rana guda ɗaya. Shine ma'anar ramuwa da kafara. Ramuwar wannan ranar guda ɗayan, kafarar ita ce guda 60. Ina fata an gane. To azumi ne kawai ake cewa na Ramadana in ka ɓata shi sai kai masa kafara.
وهو مغيب الحشفة المعتد به شرعا.
Abu na farko da zai sa kai ramuwa da kafara a azumi shine mutum ya fakar da hashafarsa a farji. Mujibul hashafati. In dai hashafa ta ɓuya a farji, duk abin da aka kira shi da suna farji, wannan kafar, sawa'un ta namiji ce ko ta mace, sawa'un ta dabba ce ko ta mutum, in dai kan hashafar mutum ya ɓuya a farjin, to wannan kuma wanda ake izinanta da shi fa a shari'a, a shari'a yauwa, fakar da hashafa ta fuskar shari'a, ta fuskar shari'a wanda shari'a ta yadda da shi a fuskar shari'a, banda inda aka tursasa wa mutum aka yi ikirahinsa akan abu. A ta fuskar shari'a yana jin daɗinsa cikin nutsuwarsa, cikin maizinsa, ya fakar da hashafarsa yana sane kuma da rana a watan azumi, to sallar azuminsa ya ɓaci kuma sai ya yi ramuwa da kafara. Zarar fakar da hashafar fa kawai, ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, ya yi inzali ko bai inzali ba, in dai ya fakar da kan hashafarsa a cikin al'auran mace ko al'aurar dabba ko ta namiji, to wannan azuminsa ya karye kuma sai ya yi ramuwa da kafara.
Wa ikhraju maniyyin.
Na biyu, mutum ya gaggauta fitar da maniyi a tare da shi, shine ikhraj.
Ba wa khurujul mani ba. Khurujul mani ya iya fitowa dan kansa, sawa'un mutum ya haɗarin mota ko ya faɗo daga sama ko ya kalli wata ba zato, amma ƙarfin sha'awarsa ta motsa har yayi inzali, to wannan khurujul mani kenan. To wannan iya ramuwa zai yi tunda ba da niyya ba. Amma ikhrajul mani shine ya jawo fitar da maniyan ta fuskar maka duba ga hoton mace ko sifarta, ko maka tunani akan lamarin mace, ko kwarkwasa da mace, ko shafar jikinta, ko wani abu wanda ya jawo sanadin fitar maniyi daga gare shi, namiji ko mace, wannan azumin sa ya karye kuma sai ya rama 61.
نعم.
Shine ikhraju mani.
نعم. ورفع نية نهارا عمدا أو ليلا.
Hakanan na uku, mutum ya janya niyyar azuminsa da rana tsaka, cewa na fasa azumin ma ba zan ba.
نعم.
Ko da daddare ya fasa yin azumin ba tare da ya kulla niyya ba, wannan ya sabauta masa azumi 61.
واستمر حتى طلع الفجر.
Kuma inda daddare ne ya ce na fasa yin azumi gobe ba zan ba, ba don wata dalili ba, ba don wani abu, kawai haka kawai ya ce ya fasa, kuma har lokacin huduwa alfijir bai jawo ya tuba ya yi niyya ba, shine hatta wastamara hatta dal alfajar, har alfijir yake to bai ba. To ko da bayan alfijir ya ke to ya samu nutsuwa zuciyar cewa shi yanzu ya kamata yayi kaza yayi kaza, falillahi alhamdu, azumin dai wannan ranar babu shi, kuma sai yayi ramuwa da kafara.
نعم. وبإيصال مفطر
Lima'idatin min fammin faqad. Hakanan ana sane a ɗau wani abu, ana sane banda inda mantawa akai, a ɗauki wani abu a sa ta baki ya tafi zuwa ga makogara har cikin ciki, ana sane kuma ana azumi, to ya karya mutum azuminsa, kuma sai ya yi ramuwa da kafara.
نعم.
An faɗi in ta kunna ne, in ta ida ne, in ta hanci, jiya an faɗa mana ko cewa wannan sai zai yi mai ramuwa faƙat, ita zai rama. Amma in ta baki ne kuma da gangan, to wannan sai ya yi ramuwa da kafara.
نعم. ومن تعمد قيئا.
Hakanan mutumin da ya jawo amai, shi ma aje an faɗa, in aman ne don kansa ya zuba babu laifi, amma in kai ka jawo kakurmashenka ka zubar da shi, to wannan ya karya maka azumi, kuma sai ka yi 61. Jawo amai.
نعم. ومن استاك بجوزاء نهارا.
Hakanan mutumin da ya aswaki da icen jauza, ice wanda yake mai ɗaci ko mai bauri, wanda lallai za a ji shi a makogaro, yana sane ya amfani da wannan. Ai akwai icen da ake aswaki da shi babu ɗaci babu zaki ba komai salam, to ba laifi kai da shi, karahiya ne kamar yadda muka ji a jiya.
نعم.
Amma wanda yake mai ɗanɗano ko mai kumfa, ai akwai mai aswakin ma mai kumfa ko da za a ce ko irin wayannan abubuwan mutum ya yi aswaki da su, to wannan ya karya masa azumi, kuma sai ya yi ramuwa da kafara.
ومن رأى هلال رمضان لم تقبل شهادته فأفطر.
To. Mutum na gaba wanda zai rama azumi da kafara, wanda shi kadai Allah ya nuna watan azumin Ramalana, ya zo ya faɗa ma sarki, sarki ya ce bai yadda ba saboda bai samu magoyin baya ba, shi kadai ne ya zo da shi habarul ahadi, sai ce tunda sarki bai karɓa ba ni bara in ci abinci na, sai ya ci abinci. Kaga dai ba karɓi shaidarsa ba, to yanzu dolen sa abinda muka faɗa a jiya sai ya yi me? Sai ya kame bakinsa. Idan ya ci abinci a wannan, to 61 ta kama shi. So da ai shi ra'ayul aini ya gani, walaysa al-khabaru kal mu'ayyanati. Yanzu da wanda aka ba labari da wanda ya gani da idansa ai ba ɗaya ba ne ba. Shi ganin watan yayi, amma saboda babu shaidun da su tabbata aka ce bai ba, to yanzu shi ya zama haƙƙul yaqini a kansa ya riƙe baki na wannan azumin. In ya ci abinci a ranar, to sai ya yi azumi 61.
نعم.
Wa mutaraqqibin huma.
مترتب هما.
Hakanan duk mutumin da ya saba zazzaɓin fashi
نعم.
duk bayan kwana 3 ko duk ranar Alhamis kana tashi da mugun zazzaɓi, kuma wannan zazzaɓin sai an maka allura, ko ba za a yi ma allurar ba sai ka ci abinci. Misali, akwai masu irin wannan lalura. To kawai sai ya ce to yau Laraba, gobe zan tashi da Alhamis, kuma za a tashi da azumi, kuma dai na tabbatar zan yi wannan me zazzaɓin. Shikenan sai ya yanke niyyar azumin sa ya ki tashi da shi, sai gobe ya wayi gari Alhamis Baya azumi. Sai malai ce walau hasala, sai kuma zazzaɓin ya zo masa, amma tun dare ya me ya sauke niyyar, kuma ya wayi gari baya me baya azumin, sannan kuma daga baya sai zazzaɓin ya me ya zo, duk da haka aka ce sai ya rama 61. Me ya haƙƙinsa shi a lokacin? Ya tashi da azuminsa. In zazzaɓin ya zo yadda ba zai iya ba, sai ya me? Sai ya ajiye azumi, ya ci abinci, ya sha magani, ai masa allura. Da Allah fahimta? Ya ce au haidin, ko matar take jinin haila ta saba duk 7 ga watan musulunci sai jinin al'adarta ya zo. To yau an yi azumi 6, gobe ne zai zama nawa? 7, kuma shekara 10 haka take yi. Kawai yanzu sai ta ce gobe ne ranar al'adarta, sai ta ƙi tashi da azumi. Azahar na yi sai ga jinin al'ada, ko ko gari na wayewa sai ga jinin al'adarta. Duk da haka yanzu sai ta rama azumi 61, duk da jinin ya zo. So da yanzu abin da ake nema a wajen ita matar da ta san jinin al'adarta ranar 10 ga wata ne ko ranar 7, yau 9 ga wata, to gobe 10 ga wata ta tashi da azumi, ba ruwanta. In ta ji jinin ya zo tana azumin, shikenan zai ta shiga ɗaki ta karya azuminta, ta ci abincinta. Da Allah an fahimta? Saboda me? Ai da tawili ƙaribi da tawili ba'idi. Ita tawili ne ba'idi tai, domin abin da take zato na al'adar ta yi Allah ya yi me? Ya canja mata, ya ɗauke jinin yake zuwa mata. Na'am. Wa man ba haka nan mutumin da zai rama azumi 61, duk mutumin da ya yi giba da mutane sai kuma ya ce, ah, to ai an ce duk wanda ya ci naman mutum yana azumi ba shi da me? Ba shi da azumi. Sai kawai ya samu abincinsa ya ci, saboda jin an ce ba shi da me? Ba shi da azumi, to sai ya ci abinci kuma shikenan yanzu azuminsa ya kare, kuma sai ya rama 61. Me ake nema ga wanda ya yi giba? Ya yi ta neman gafarar Allah, ya yi ta tuba, ko kuma ya je bayan sallah ya rama azumi guda ɗaya, ko kuma ya ta tuba zuwa ga Ubangiji.
ومن عزم على السفر
To walau yusafir wa aftara. Haka nan mutumin da ya shirya cewa gobe za mu yi tafiya, gobe gobe tafiyar mu ta tabbata, kawai yau da safe sai ya ki ɗaukar azumi. Ina fata an gayinta, sai ya ki ɗaukar azumi, ƙin ɗaukar azumin da ya yi abin mamaki, kuma sai tafiyar ba ta yi ba. Ya je za a tashi a iyafar kuma jirgi ya samu matsala, ko ya je tashar mota abin ya fiye, ko ya tsauko dokinsa ko abin hawansa a biya gagar hanya ba kyau, kuma gashi ya sauke azumin, kuma gashi ya ci abinci, kuma tafiyar ba ta yi ba, shikenan azuminsa ya samu matsala. Saboda haka yanzu ya yi ramuwa da kafara. Wal fitr fil kulli amda, kai haka ma dai duk sanda mutum ya karya azumi da gangan,
فعليهم القضاء والكفارة.
Kawai kowane ma nau'i in dai da gangan ne kai abin da ya sauta maka karyewar azumin, sai ka yi kafara kuma sai ka yi ramuwa. Al kafaratu. To malam, kana ta ce mana kafara, kana ta ce mana kafara, wai menene kafaran nan ne?
So كم أنواع الكفارة؟
Tambaya. Anwa'il kafarati, nawa ne nau'o'in kafara? Ko kam anwa'al kafarati duk zai yi, kamar ka ce kam jawadan fil maidani. Hal hiya murattabatun amla? Wa ma huwa kullu nau'in? Akar makallahu, nawa ne nau'in kafara? Ita kafaran nan iri nawa ce? Kuma dole sai an yi ta a jere? In ba kai ta farko ba sai kai ta biyu, in ba kai ta biyu ba sai ka yi ta uku. To ma wanne ne nau'in na ɗaya, wanne ne nau'in na biyu, wanne ne nau'i na uku na kafara?
نعم. جاء
Malam ya ce
أنواعها اثنان.
Ita fa kafara iri biyu ce rak.
كبرى.
Wasu gura.
وهي في 12 مسألة.
Akwai kafara kubura, akwai kafara sugura. Kafara kubura a guri 12 take zuwa ita ma, kamar yadda guri 12 can da muka ambata ana yin kafara ko to ita ce kafara kubura. To tana zuwa ne a gurare guda 12. Mas'alatin taqaddamat, su ne wa'ancan guda 12 da muka gabata.
وهي
An fahimce su? An fahimce su?
نعم.
To.
وهي على التخيير.
To amma fa ba murattaba bace ita. Ita An ba wa mai azumi mai kafara dama ya zaɓi wadda ta yi masa, ya zaɓi wadda ta yi masa a cikin abu guda uku.
نعم.
A cikin abu guda uku su ne anwa'uha.
60 مسكينا.
Na farko, kafara ta farko, in mutum ɗaya daga waɗancan abu 12 ya afku gare shi, to ya ciyar da mutum 60 abinci.
نعم.
Bi muddihi alaihi salatu wassalam, ya bayar da irin mudannabin annabi, wa huwa al-afdalu, wannan shi yafi.
نعم.
Irin mudannabin annabi zai bayar, kowa ya cika mudannabi guda ɗaya ya bashi.
نعم.
Kowa ya cika mudannabi guda ɗaya ya bashi, irin mudannabin annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan wa huwal afdalu, shi yafi.
نعم.
Zabi na farko kenan.
أو صيام شهرين متتابعين شرطا.
To na biyu, ko mutum yayi kafara da yin azumi wata 2 kwana 60 a jere, amma banda kai yau gobe ka huta, ka yi shi a jere.
نعم. أو عتق رقبة.
Wata tabu'u, yin azumin a jere sharɗin, sharaɗi ne.
نعم.
So daga azumi 60, kar ka yau sai an jima ka ƙara yi, gobe ka ji ka ƙara, a'a, ka taho da shi a jere a kwanakin na, sai dai in wata lura ta zo ta yanke maka shi.
نعم.
To yin sa a jeren sharaɗi ne.
نعم.
Amma in tafiya ta zo maka za ka yanke, ran da kana daga tafiyar ka sai ka ɗora, ba magana ka ci gaba da hutawa. Ka yi 39 sai tafiya ta taso maka, ka je ka kwana 9, ran da ka dawo gida yau washe gari sai ka tashi da cikon na 40 ɗinka. In ka ce a bara in bari to yau gobe na huta, jibi na tashi da shi, to waccan ta rushe. Shine wata tabu'u sharadun, yin sa a jere sharaɗi ne. Da Allah an fahimta.
أو عتق رقبة.
Wanda duk wanda ya ganta ta isa matsayin baiwa mai daraja, to irin ta zai samu, ko bawa mai daraja sai ya yanta shi dan Allah a maimakon azumi guda ɗaya.
نعم. نعم. وصغرى.
To wannan ita ce kafara sugura, a kafara kubra.
نعم.
A cikin wancan abubuwa guda 12. To malamai a fiqhun nawazil suna cewa wannan abin da aka faɗa haka yake a tsarin mazhabin Imamu Maliku, amma a babin fatawa ba haka yake ba.
نعم.
Akwai bambanci tsakanin fatawa da amsa tambaya. In mutum ya ma tambaya za ka ba shi amsa. Akwai kuma babin fatawa, neman ya hukuncin abin yake a kan kaina. Shi yasa amsar da za a bayar irin ta rediyo da ake yi, wannan kusan akwai kurakurai da yawa a cikinta, saboda ba haƙƙin kowa ba ne a irin wannan matsayin.
نعم.
To in ka bayar wanda ba matsayinsa ba ne sai ya ɗauka shi ma wannan matsayinsa ne. Abu Hanifa ya ba mu kyakkyawan misali a nan. Wani sarki daga cikin sarakuna sai ya afkawa matarsa da rana, sai ya zo ya tara malamai, ya ce yana neman a bashi fatawa ya zai yi kafara. Sai duk malamai suka raja ce ai Allah ala takhayyur ne, ai an baka zabi, ka yanta bawa ko ka ci da mutum 60, wannan ai shikenan ka biya. Sai wani wanda ya ce a'a, ya ce ai Allah ya sanya kafaran ne dan raɗaɗin abin da ka aikata, ba wai an sa ta ba ne kawai haka ta tafi suddan, dan raɗaɗi ga wanda ya aikata laifin. Ana sa penalty a cikin abu don jin zafin wanda ya aikata abin aiko, sai a yi masa wannan hukunci da wannan abin. To haka ai hukunci ne na Allah. Kai yanzu a matsayinka na sarki, in ka yanta bawa, dama kana da su sun fi dubu, da Allah me zaka ji cewa kai wa Allah laifi har an maka wani abu? To in ka ci da mutum 60, dama sama da mutum 100 suna cin abinci a gidanka, dan Allah menene zaka ji a nan? Amma azumi ɗaya ka kasa jurewa ka je ka afka matarka, yanzu kai azumi 61 a jere ka ji a jikinka, shine ka fara Ubangiji. Saboda kai a kanka yanzu ka fara ka wadda Allah zai karɓa, kai azumi 61. Sarki ya ce na fi nutsuwa da wannan saboda shi ma mai tsoron Allah ne. Kaga ko inda yanzu ne ayi tasahuli za a tafi ko? Inda ya fi tsan sauƙi sauƙi, kai malam kafiya tsauri, sai ya ɗauki inda ya fi maka sauƙi.
نعم.
Wa kafaratun sugura, ita kafara sugura da aka mutum ya maka tambayar sai ka dubi wane ne sannan zaka bashi amsa.
نعم.
Yawwa.
نعم.
Wa hiya id'amu muddihi alaihi salatu wassalam min kulli yawmin Wa zalika li shakhsaini, kafara sugura mutum biyu ne suke yin ta su kuma. Ita kuma mudannabi guda ake badawa na abinci. Mudannabi guda ake badawa na abinci, amma ga mutum biyu ne kawai suke wannan. Na farko, fi qada'i ramadana hatta dakhala alaihi ramadanun akhara.
مفرط
Mutumin da azumin bara ma ana bin sa bai rama ba. Bara ana bin sa azumi bai rama ba, yanzu ga bana ta zo sai aka haɗe. So da haka yanzu zai azumin bana ana bin sa na me? Na bara. To in gari yawa aka yi idar da sallah, aka yi sallah karama, to yanzu in ya rama azumin sa na bara, to sai kuma ya ciyar da mudannabi ɗaya a wannan yinin na abinci. Ita ce kafara sugura. Ba a gane ba. Mutumin da ana bin sa azumin bara bai ba, ga azumin bana ya zo. So da zai ajiye azumin bara ne yayi na me? Na bana. Idan ya gama azumin sa na bana bayan sallah, in zai rama azumin bara da ya tsere masa, to yanzu in ya rama azumin sai kuma ya ɗauki kwa mudannabi guda na abinci sai ya bayar. Ita ce kafarar wancan azumin da bai yi a bara ba sai a yanzu. Ita ce kafara sugura. Mala ya ce wa murdi'un aftarat, ko matar take shayarwa, tana shayar da mama ɗanta, ko jinjiri tana shayar da shi, ko ciki ta zama na bana ba ta azumin ta ba, ko ta shasha azumi irin yadda da yake faruwa ga mata. To sai Allah ya kaddara baɗi ta zo ko bana ta zo, ga azumin bara ana binta 18 ko 15 ba ta yi ba, yanzu ga na bana ya zo. So da in ta yi na bana Allah ya taimake ta abin da ta yi, sai ta ce to bayan sallah za ta rama na bara 18. Duk ran da ta rama 11 na ɗaya daga cikin azumi ɗaya a cikin 18, tana kai azumin sai ta ba da abinci kyauta gwargwadon mudannabi guda, sai ta ci da miskini. Gobe ma in ta yi sai ta ci da miskini, jibi ma in ta yi sai ta ci da miskini, haka har sai ta yi 18. Kullum ta yi azumin sai ta ciyar. Shine kafara sugura. Kafara sugura a abu uku: ciyarwa mutum 60, ‘yanta bawa, azumin kwana 60. Wannan su ne kafara kubura. Kafara sugura, ka yi azumin kuma ka ci da mutum ɗaya a wannan rana, ita ce kafara sugura. Bambancin su kenan.
سو هل يجوز الفطر في السفر؟
Tambaya. Wai malam, muna da tambaya, ya halatta mutum ya sha azumi in yana halin tafiya?
استواء وبكم شرط؟
Yawwa, ya halatta ya yi wabikam sharɗin.
نعم.
Me sharaɗin? Sharaɗi nawa ne zai sa mutum yana halin tafiya ya sha azumi?
نعم. جاء.
Kuma da cin abinci da yin azumin wanne ya fi? Shine wa ayyuhuma afdalu.
نعم.
Ko kuwa da yin azumin da shan azumin daidai ne ko ba daidai ba, ko kuma wanne ya fi?
نعم.
Ja jawabi.
نعم.
Haka ne.
يجوز بأربعة شروط.
Ya halatta a sha azumi, amma fa in sharaɗai huɗu sun tabbata ga matafi.
نعم.
Na farko, an ya kuna safaru ƙasarin, ya zama tafiyar da za ka yi ta kai jallin ai mata ƙasaru.
أن يكون سفر قصر.
In dai tafiyar ka ta kai matsayin ƙasaru, to ya halatta ka sha azumi. Sharaɗi na farko kenan.
نعم.
Amma daga nan zuwa Buci a sha azumi, daga nan zuwa Wudil a sha azumi, kaga duk ba a yi ba.
وشرع قبل الفجر.
Sannan sharaɗin ka sha azumi a tafiya, ka fara tafiyar kafin alfijir ya keto.
نعم.
Ba a fahimta ba. Sanda za ka yi tafiyar ya zama na ƙarfe 4:30 na dare ka fita daga gida, ka fara tafiyar ka. Ba wai za ka tafi umara an je airport da kai yau gaba ɗaya baka tashi da azumi ba. Shine abin da muka faɗa. Gaba ɗaya baka tashi da niyyar azumi ba, ka je airport kuma aka yi wannan tafiyar tare da kai, ko ba a yi tafiyar ba azumin ka ya karye, ko da baka ɗauki azumin ba sai ka rama azumi 61. Amma in lalura ce ta sa dama baka tashi da azumin ka ba, shikenan ko tafiyar ka ta yi. Amma sai ga mutane za a yi tafiya kuma sai ƙarfe 15 rana jirgi zai tashi daga nan, wai mutum sai ya tafi daga gida a ranar Ramadana kuma ya tashi baya azumi. Sai an je cikin jirgi kuma ba shi abinci ya ci, wai baya azumi. A'a, sharaɗi shi yasa a fahimci fiqhu dan Allah. Ku daina yaudarar mutane da ilimin hadisi, hadisi babu fiqhu a ciki. Duk ilimin da babu fiqhu, fahimtar addini a ciki, shine samaran alqur'ani da hadisi, shine fiqhu. An ce a sha azumi a halin tafiya, amma a yaya?
Sai in ka fara tafiyar kafin alfijir ya keto. Ina fata an gane. In ka wayi gari a gida da safe ka tafi airport, sai daga baya aka shiga jirgi aka tafi, ba magana ka karya wannan azumin, la mahalata sai ka karasa azumin ka. Amma tafiya kuke sai ku sauka a Indurman ko Ethiopia, tun dare jiya kun taso daga Saudiya, da ba ka taso baka azumi, kun sauka ƙarfe 3 na dare, kafin gari ya waye a nan za ku yi sahur. Mutane suna zuwa kace a'a, ai ni ina halin tafiya, daga nan yanzu jirgi za mu hau mu tafi Najeriya, ba zan tashi da azumi na ba, shikenan. Allah ya sa an gane. Shikenan. Amma kana gidanka yanzu gobe da safe ƙarfe 10 ko ƙarfe 9 jirgin ku zai tafi, tun ƙarfe 8 za ka bar gida, to baya halatta ka sha azumi. Ka riƙe azumin ka har a tafi aje.
نعم. وأن يكون مباحا.
Abu na uku, tafiyar da za ka yi ta zamo tafiyar halaliya ce, ba haram ba ce tafiyar, ba kallon ban za ka ba.
نعم.
Ba rakashewa za a je yawon buɗe ido ba. A'a, tafiya ce ta ziyara, tafiya ce ta neman ilimi, tafiya ce ta ibada, ko ko za a tafi ziyarar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Na huɗu,
وأن يبيت الفطر
kuma ya wayi gari cewar baya azumin, ya kaddara cewa a halin tafiyar nan yanzu ga ƙarfe 3 za mu tafi, to ba ban fa ɗauki niyyar azumi na na gobe ba. Shine yubayyital fitr qabla al-fajr, kafin mudowa alfijir. In har alfijir ya keto ba kai niyyar azumi ba, dan shirin kana so za ka yi tafiya, mun faɗa sai kai ramuwa da kafara.
نعم.
Shine wa man azama ala safari wa lam yusafir fa abdara wa abdara, to sai ya rama.
والأفضل
Amma wanda ya fi mutum ya azumi, wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin, Allah ya ce ya fi muku a halin tafiyar. Amma ba laifi ba ne, manzo sallama ya inganta, hadisi ya tabbata, laysa min albirri siyamin fim safar. Ba wata nagarta bace mutum yana halin tafiya ce zai sha azumi. To a lokacin ana cikin bala'i, ana cikin wahala, sahabbai suna mutuwa saboda rashin abinci, saboda ishirwa, saboda zafi. Amma yanzu fa Allah ya kawo mukayyafat, ya kawo mirwahat, ya kawo sallajat, abubuwa na kan sauƙi da sanyi a rayuwarka. Har ka je jirgi ma ka shiga ba ma ka san ana tafiya da kai ba, sai dai ka shiga ka rufe, ga AC ga waye, kai tarwacinka, baka ma san ana rana ba saboda jin daɗi. To amma ku can a doki ake, wani a ƙasa yake tafiya, ga rana ba irin yanzu ba ta da.
سوء.
Tambaya.
هل يجوز للمريض الفطر أم لا؟
Ya halatta maras lafiya ya yi buɗe baki ko bai halatta ba?
نعم.
Ya halatta mara lafiya ya kame ya ƙi cin abinci, ya ƙi yin azumi saboda rashin lafiya, ko bai halatta ba?
نعم.
To, amsa.
جاء. نعم، يجوز بشرطين.
Ya halatta mara lafiya ya ajiye azumi, ya sha azumi, amma da sharuɗa guda biyu.
نعم. إن خاف زيادة المرض.
Abu na farko, ya zamo yana jin tsoron in yayi azumi rashin lafiyar nan sa za ta ci gaba.
نعم.
To ya haƙura da azumin ya sha magani. An fahimta? Na ɗaya kenan.
نعم.
Auta madihi, ko yana jin tsoron lalurar tasa ta ci gaba da ɗorewa, maimakon a samu sauƙi sai gyamban ya kuma kumburewa.
نعم. ولم يخف هلاكا.
Kuma abin da zai sha ya sha azumi ya zama to baya tsoron halaka. Au shadidu azan, ko tsananin rashin lafiya.
وإن خاف هلاكا.
Wajaba alayhi al in yana jin tsoron in yayi azumi yana rashin lafiyar nan mutuwa zai yi, ko zai galabaita, ko zai suma, to yajibul fitru, wannan dole ma ya ajiye azumin, ya zama dole ya bar azumin sa. Saboda me? Wala tulqu bi aydikum, ai kakka halakar da kanka dan wajen ibadan nan, ka yi haƙuri, in ka samu sauƙi sai ka yi azumin. Allah ya sa ma sauƙi a cikin ibada, bai sanya maka tsanani ba a cikin rayuwa. Walan yushadid ahadun illa galabahu. Allah baya tsananta wa mutum sai dai mutum ya tsananta wa kansa, kuma sai Allah ya ci gaba da tsananta masa.
نعم. سوء.
Tambaya.
في كم موضع يجب التتابع في الصوم؟
Akar makallahu, a guri nawa ne ake cewa dole sai an jera azumi a jere in za a yi kafara?
نعم.
Wani irin azumi ne da dole sai an yi sa a jere? Malam ya ce, amsar ka a nan,
جاء. يجب في ستة مواضع.
a gurare shida dole in za ka yi kafarar azumi sai ka yi su.
نعم.
Na ɗaya,
كفارة رمضان.
kafarar azumin wata Ramadana dole a yi ta a jere.
وكفارة الظهار.
Kafarar zihari. Me ake kira zihari?
Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim. Allah ya faɗa wanda ya zihari da iyalinsa. Me ma'anar zihari? Ba mu zo shi ba a karatunmu na fiqh. Shine mutum ya kalli mahaifi matarsa ya siffanta ta da mahaifiyarsa, cewa ita tana kama da mahaifiyarsa. To wannan idan ya dawo ya yi kafara, fa in fa'u ko Allah ya faɗa, to ga azumi da za a yi a matsayin kafara ko ‘yan tabawa.
نعم. وكفارة القتل.
Hakanan kafarar kisan kai, mutumin da ya kashe wata rai, fa tahriru raqabatin mu'minatin, Allah ya faɗa, wadiyatu musallamatin ila ahliha. Sannan ko azumi, to shi ma azumin za a yi shi a jere.
وكفارة التمتع.
Sai kafarar tamattu'i, kafarar tamattu'i, fasab'atin fil hajji, wasab'atin salasata ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tu tilka asharatun kamila. Azumin nan da zaka yi shi a jere, wannan wajibi ne na tamattu'i.
نعم. وصوم رمضان.
Sai azumin watan Ramalana, shi dole ka yi shi a jere, sai dai illa lura ta zo.
نعم. وصوم شهرين معين.
Wa saumu shaharin mu'ayyanin, sai kuma inda kace Allah nayi bakancan zan maka azumin wata guda, watan March ko February, zan azumci February gaba ɗaya Allah idan kai min abu kaza. Ina ba ta an gane. To wannan shine kafarar da wajibi in za ka yi azumin ka yi wa Allah a jere, ka yi shi a jere.
نعم.
Na'am.
سوء.
Tambaya.
كم مندوبات الصيام؟
Aka rauka Allah, nawa ne manduban azumi?
نعم. جاء.
Amsa.
مندوباته 24.
Mandubatuhu, mandubai abinda ake so. Mandubi shine abinda ake so ka aikata. In ka aikata kana da lada, in baka aikata ba baka da zunubi. Now su ne guda 24, 24 hours kenan.
24. نعم. إمساك يوم الشك.
Na farko, ka kame daga yawmu shakki.
نعم.
Yawmu shakki, ka kame daga yin azumi a ranar.
نعم.
Kamar yadda muke bayanin ta jiya.
نعم.
29 ga wata ana jin cewa gobe 30 ga wata, to ka kame.
نعم. ليتحقق الحال.
Dan ka tabbatar da hali, an ga wata ko ba a ga wata ba.
نعم. وإمساك بقية اليوم لمن أسلم.
Mutumin da ya musulunta da tsakar rana ana Ramadana, to an so ya haƙura da cin abinci, ya bari sai an sha ruwa.
نعم.
Daga sanda ya musulunta to ya kame bakinsa, wannan mandubi ne, ana so.
نعم.
In bai kame bakinsa ba, ba za a ce ya yi laifi ba, amma ya kame bakinsa yana da lada.
نعم. نعم. وقضاؤه له.
Kuma an so in a ranar da ya musulunta 16 ga watan Ramalana, yan saura azumi 13 ko 14 ko washe gari za a ƙara da shi, za a ƙarasa da shi, to bayan sallah ya rama wannan rana azumi na 16, ranar da ya musulunta a cikinta, in dai da rana ne ba da daddare ba.
نعم. نعم. تعجيل القضاء.
Sannan ana so a gaggauta rama azumi, mandubi ne a gaggauta shi, kamar yadda mata ga sai a watan Sha'aban suke yi. To yanzu kuma Sha'aban din ya zama musu da mashaka, ana cikin zafi. Inda Sha'aban din a cikin sanyi ko damuna ake, to yanzu to a cikin zafi ake yin sa, sai ya zama kuma yin azumin ma dai sai wanda Allah ya horewa.
وتتابع.
Wata tabu'ihi, da bidayinsa a jere.
نعم. وتتابع كفارة اليمين.
Da kuma an so a jeranta azumin kafarar rantsuwa.
نعم. وصيام جزء.
Jaza'i saidi, an so mutum yayi azumi na abin farauta idan yayi farauta yana aikin hajji.
نعم. وكف جوارحه.
Al fudulil qawli wal fi'li, an so mutum yana azumi ya kame gabansa daga duk wani abin da ba daidai ba, duk wani abin da yake fudul ne, aikin banza ne, shirme ne, ba shi da amfani, to ya kame.
نعم. تعجيل فطر.
An so da an sha ruwa mutum ya gaggauta buɗe baki, kada ya ce ai sai na je gida zan yi buɗe. A'a, tsaya, ana kiran sallah, tsaya inda kake ga fara cin dabino ka gode wa Allah.
نعم. وكونه على حلم.
Sannan an so buɗe bakin ya zamo akan abu mai ɗan zaki-zaki. Yawwa.
نعم.
Wasuhur, an so a yi sahur, mandubi ne, ana so a yi sahur, amma fa ba wajibi ba ne. Mu a mazhabin ba sunna ba ne ba, amma ga malaman hadisi suna ɗaukar sa a matsayin sunna.
Cewa abincin sahur mai albarka ne, kuma tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, akwai albarka a cikin sahur. Mutum yayi sahur, su baya suka ce wannan sahur din da yayi, abincin sahur din ba zai daina neman masa gafara a gun Allah ba har sai ya narke daga jikinsa, har sai ya gama narkewa abincin sahur zai daina neman maka gafara. Saboda haka akwai albarka a cikin yin sahur, kuma sahur alkhairi ne.
نعم. تأخير.
Sannan an so a jinkirta yin sahur din, kada mutum ya yi shi sanda zai kwanta, a ya bari sai 4:30 haka ya farka ƙarshen dare, sai ya tashi ya yi sahur ɗinsa, shikenan.
وصوم بسفر.
Hakanan an so mutum yana halin tafiya ma ya yi azumi, an so, ba laifi, ba laifi ya yi azumin, wa anta sumu khairul lakum.
نعم. وصوم عرفة لغير حاج.
An so wanda bai je aikin hajji ba ya tsaya ya yi azumi a ranar Arfa.
نعم.
Allah ka kaddara ya tsayo arfar da mu saboda girman annabi.
آمين.
Wanda yake nan kuma sai ya tsaya ya yi azumin sa, amma wanda ya je Arfa shi ba a so ya azumin, ya tsaya ya ibada, ya ce ƙoshe ibada.
نعم. والثمانية أيام قبلها.
Hakanan an so a yi azumin kwana 8 kafin rana, mana tun daga 1 ga watan Zulhijja ana so mutum ya ta yin azumi har zuwa kwana 8 ɗin nan, har zuwa ran na tara, ranar Arfa.
نعم. وعاشوراء.
An so azumin Ashura.
وتاسوعاء.
An so azumin Tasu'a, in baka yi wa ka da zunubi, in ka yi kuma alheri ne.
نعم. والثمانية أيام قبلهما.
An so a yi azumin kwana 8 kafin azumin Tasu'a da Ashura, farkon watan Muharram, shekara farko, watan farko, ranar 1 ga Muharram mutum ya tashi da azumi, sai ya kwana har zuwa lokacin da za a yi Ashura da Tasu'a.
نعم. والاثنين والخميس.
An so a yi azumin ranar Litinin, an so mutum ya azumin ranar Alhamis.
والنصف من شعبان.
An so a yi azumin watan nisfu Sha'aban wanda muka yi ba daɗewa.
نعم.
Har yanzu ba a yi sati da yin sa ba, to an so a yi.
وثلاثة من كل شهر.
An so mutum ya yi azumi kwana 3 a kowane wata, ka yi 13, 14, 15, an so haka.
نعم. وقيام رمضان.
Bawan Allah, an so da azumin watan Ramadana ka tsaya da sallah da karatun Qur'ani da daddare, an so ka raya wannan daren naka.
نعم. وتلاوته.
An so ka raya wannan Ramadanan naka da karatun Alqur'ani.
سوء.
Tambaya.
كم مكروهات الصيام؟
Nawa ne abubban da yake abin ƙi a azumi?
جاء.
Amsa.
مكروهات الصيام إحدى
Abin da ba a so a azumi mai azumi ya aikata, karahiya ne, ba a so, guda 11 ne. Na ɗaya, Zauƙu milhin, ɗanɗanon gishiri ga mata, ba kyau, ba kyau, ba ce haramu ba ne, amma ba kyau.
ذوق الملح. نعم. وعسل.
Ɗanɗanon zuma.
وخل.
Ko ɗanɗanon kunu, ya yi ko bai ba, sukarin ya ji ko bai ji ba, ba kyau, ku daina mata.
ومضغ علك.
Ko kuma tauna danko ko tauna cingan, mutum saboda yawunsa ya ɗauke ce bara ya sa cingan ya dinga tattaunawa, ba kyau. Cingan ɗin fa da babu ɗanɗano a jikinsa.
نعم. وتمرة للطفل.
Ko kuma tahaniki ga yaro, an ka yaro yana ka tattauna dabino ka ce za ka bashi a baki, ba kyau, ba a so.
نعم. ونذر صوم يوم مكرر.
Da yin bakancan azumi, na yi wa Allah bakance duk Litinin duniya sai na yi azumi. A to ya wata Litinin ta zo baka da me, ba ka da lafiya ko kana halin tafiya, to kuma kai wa Allah alƙawarinsa. Shi yasa kakka yi azumin rana mukarrara.
نعم.
Ce duk ranar kaza sai ne azumi, ba a so.
ومقدمات جماع.
Ba a son mutum ya riƙa yin kwarkwasa ko magana da ta motsa masa sha'awa yana azumi, ba a so.
علمت فيها السلامة.
A kwarkwasar fa da aka san fa babu abin da zai faru, kwarkwasar da in kai ta ka san ba abin da zai faru, to babu kyau ka yi ta.
نعم.
In ko wanda ka san za ta jawo maka matsala ne, to haramun ci.
نعم. وتطوع قبل واجب.
Gairu mu'ayyanin, haka nan taɗawu'i kafin azumin wajibi wanda ba ayyananne ba. Misali, ga azumin watan Ramalana yana kanka, ana bin ka bashi, kawai sai ka ce kai su tashawwal zaka fara ramawa. Da al'an fahimta, ga kafara ana bin ka, ga ramuwarka ana bin ka, amma yau ta ce zai yi kafa, zai yi su tashawwal, a to ka biya bashi mana akan ka zo kai bajinta.
نعم. وتطيب نهارا.
Haka nan sa turare da rana da azumi ba kyau.
وشم طيب.
Ko kuma sheƙar turaren da rana ba kyau.
وتعيين صوم رابع
Yaumin nahari nazaran, ko kuma ya ce ranar 4 ga watan sallah na yi alkawari zan wa Allah azumi, babu kyau.
Yawmu tashriqi, an gama ranar yanyane yanyanen nama kwana ukun nan, sai ya ce to ni a gobe ma sai na tashi da azumi, godiya ga Allah, in cika na huɗu, babu kyau. Allah ga bata wala ukun da Allah ya ce su ake so a adadi, ayyamu tashriqi.
نعم. سوء.
Tambaya.
في كم شيء لا يجب القضاء؟
A guri nawa ne ramuwa ba ta wajaba ga mai azumi? Ko da abin ya faru gare ka, amma ba za ka rama azumin ba, ko ramuwa ba za ka rama ba.
نعم. جاء.
Amsa, malam ya ce
لا يجب القضاء في 10 أشياء.
A gurare 10 in abu ya faru da kai ba sai ka rama azumin ka ba. Ko gashi azumin ya karye, amma kuma sai ka rama ba. Guri nawa ne? Malam ya ce guri 10 ne.
نعم.
Na ɗaya.
خروج قيء غلبة.
Kaji ba, inda amai ya zo ba zato ba tsammani, kuma bai koma cikin ka ba, baka haɗiye wani abu ba, kai ka janyo aman ba, shi da kansa ya taho saboda rashin lafiya, kuma ya zo gaba ɗaya ka wanke bakinka, wannan azumin ka yana nan daren dam, bai karye ba.
وغالب ذباب.
Sai kuma inda ƙuda ko sauro ko ƙwaro ya faɗa ma cikin baki, baka yi aune ba, ka ji ka haɗiye shi, wannan babu komai. Ga tawala wani ma bai ji ba.
نعم. وغالب غبار طريق.
Ko ƙurar hanya, kana tafiya a lokacin hazo, ko ƙura, kana kai matuƙin babur ne, ƙura ka ji ta maƙogaranka, gashi kamar baya shi ya shiga, babu komai, sai kai haƙuri. Haka nan mai niƙa, Eh, wa daƙiƙi, ka gani mai niƙa a gari, mai niƙan inji, garin in ya shiga masa babu komai.
ودقيق.
Haka nan wakailin Lisani'in, ko kuma mai awo, kamar mai awon mai ko mai awon gas fetur ko wani abu kamancin haka, yana yi amma sai ya busa sannan zai fito, saboda haka zai ci abinci.
لصانع.
Ai suna irin wannan, sai ga kuma abin da matsayin ya tafi, wannan babu komai in sana'a ka ce. Ka ji addini, ga abin ya faru amma an maka afuwa. Ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, addinin musulunci kenan.
نعم. وحافر الأرض لحاجته.
Ka ji ba, haka nan mai haƙar rijiya, shi sana'a su ce haƙar rijiya, ga azumi ya zo kuma yana haƙa, ƙura tana me tana tashi, dole ana haƙa, ana kaza, ana yi, musamman an haɗu da busasshiyar ƙasa. To haka yana yi, iska da ƙura na shiga, duk wannan abin da ya fantsama gare shi babu komai, azumin sa yana nan.
نعم. وحقنة في إحليل.
Haka nan yin allura ta gaba ta al'aura.
ونون جائفة.
Ko kuma sanya bandeji ko magani a jikin ciwo baya karya azumi.
ونزع مأكول.
Ko kuma cire abinci daga baki a lokacin da aka ji as-salatu, ana kira lokaci yayi daidai, kana duba ko ka gani ga waina a bakinka, sai ka zaro ta, ka kurkure bakinka, shikenan, ba abin da zaka rama, azumin ka yana nan. Shine naza'i ma akulin aw me wa naza'i farjin. Haka nan cire al'aura daga jikin al'aura.
نعم. لطلوع الفجر.
Mutum yana daidai da hudowar alfijir kuma ya rabu da iyalinsa, yana rabuwa da su alfijir na ketowa, azumin ka yana nan, wanka kurin za ka yi, amma azumin ka yana nan. Amma in sanda kake tare da iyalinka, al'aura cikin al'aura, har aka yi as-salatu lokacin asuba yayi, to wannan azumin ka ya ɓaci a wannan ranar. In kuma kana sana kai, ramuwa da kafara.
سوء.
Tambaya.
كم المأذون فيه للصائم؟
To, abu nawa ne aka yi wa mai azumi izini ya yi su ba laifi? An yi ma izini ka yi, wannan izini ne. Wayancan kuma in sun faru da kai babu ramuwa. Wannan shari'a ce ma ta ce ka yi wannan abin, ba kowai.
نعم.
Guda nawa ne?
جاء.
Amalan ya ce
يجوز للصائم ستة أشياء.
Ababba shida ya halatta ga mai azumi yayi, in yayi babu komai, kuma azumin sa yana nan.
سواك كل النهار.
Na farko, ya iya yin azumin sa gaba ɗaya, ai ba mun faɗa ba, in ya zauna asuwakin sa gaba ɗayan rana, in ya zauna ba mai ɗaci ko bauri ko mai testin ko mai kwamfa ko wani abu ba, to ba laifi ya azumin sa, ba wanda ya hana shi asuwakin sa.
ومضمضة لعطش.
In ishirwa ta yi ishirwa, zafin rana ya yi zafi, gari ya ɗauka, to sai ka kurkura baki saboda miyanka ya me ya dawo. Akwai shekarar da aka ce mutanen Maiduguri masu ajiye azumin su, ya haura shekara 30 da wani abu wanda aka yi wannan abu saboda zafi. To yanzu irin wannan hamada ce take dawo mana yanzu, daga shekara 4, 5, irin wannan sanyin, irin wannan zafin yanzu muke. Kuma tun daga yanzu ma kaga zafin ya fara me tahowa. In ranar azumin ya raba, malam, sai ka ji garin ba daɗin fitowa, ba daɗin fitowa.
وإصباح بجنابته.
Ba laifi ka wayi gari da janaba a jikinka kana azumi, ba laifi ka wayi gari da janaba a jikinka Kana azumi amma ba kana tare da iyalin ba, a da jarabar ka kwana, babu laifi, azumin ka yana nan.
نعم. وفطر بسفر.
Ya halatta kai ci abinci, an halatta ma ka ci abinci a tafiyar da ta kai kasaru.
بسفر قصر. نعم.
Wata kaddama shurudu, amma fa an gaya ma sharaɗin ta ko tafiyar ta zamanto mubahi ce, ta zamanto kuma kayi ta kafin gudowa alfijir.
نعم. نعم.
Wa bi maradin, ya halatta ka ci abinci dan rashin lafiya, an halatta maka ka ci abinci ka sha maganin ka ko da kwamura ce.
نعم. نعم. وتقدم.
Da shi ma an gaya maka fa rashin lafiyar da kake tsoron zaka mutu in baka sha magani ba. Mura ko ce irin cuta ce ba ta sababawa. Eh? Ba da muran ma aka hana mu haɗa wafi da Ka'aba ba?
نعم.
Aka hana ziyarar manzo Allah? Ka mura babbar cuta ce.
نعم.
Allah ya tsare mu da ita.
وحامل
Ya halatta mai ciki ta sha azumi, wa murdi'in, ya halatta mai shayarwa ta sha azumi, amma fa da sharadi
خافتا ولديهما.
ala waladaihi ma, in suna jin tsoron dan da ke ciki ko tana jin tsoron dan da ke shayarwa ba zai samu ruwan nono ba, to kar ta yi.
نعم.
Walam yujad badalahu badalaha, kuma bata samu wadda za ta shayar da yaron ba, shine badalaha.
نعم.
In tana da mai shayarwa ta bata ta yi azumin ta.
نعم.
Amma ba ta da mai shayarwa sai ita, to ba makawa sai ta sha azumi dan yaron ta ya samu ruwan nonon da zai ci.
نعم.
Aw ta'azzara isti'jaru badalaha, ko kuma ba su da iko da za su ɗauki mai shayarwa.
نعم.
Kai yanzu matarka ta haihu ta ce ba ta shayar da nonon ta ba, sai da a samu mai sayarwa, ina ga ba sai auren ya mutu ba. Eh, ta ce wallahi ba za ta shayar ba, dan in ta shayar nonon ta zubewa zai. Kai kuma ka ce yaya? Ai wallahi ba zai yi ba ko. Eh, to wallahi in kana so sai dai ka biya. Eh, a samu wanda za ta shayar da shi. Wannan kaga ba al'adar mu bace, al'adar Larabawa ce.
نعم.
Ba za ta yadda ta shayar da nonon ta ba, sai dai wani ya shayar. Ita mai shayarwa za ta ajiye saboda wannan shayarwar. A'a, to ba in ba ta sha ba azumin ai ba za ta iya yin sa ba, sai ta shayar. Ai mai shayarwa aka ce. A to ita ce ai mai shayarwar, ai ba haihuwar ake magana ba. Waccan ciki ita ce da ɗauke da cikinta a cikinta. To don wahalar da ɗan din bata ci abinci, wata galibi mai ciki duk minti 15 sai ta ci abinci, wata saboda kwaɗayi, wasu gashi nan dai, wata kuma tana haihuwa to sai cikin ya rarake ta, in ba za ta nonanta ba zai ɗago sai ta ci abinci. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ta bar yaron ba nono ba, dole sai ta ci abinci. To wannan aka ce an halatta musu su sha azumin su.
نعم.
Al-itikaf, to sai mu tashi babul itikafi. Wannan kuma sai mun zo cikin karatun mu na Ashafa, in Allah ya raya mu ko in Allah ya sa za mu gani, sai a tsaya ya bayani da itikafin inda wanda za su shiga kenan.
نعم.
Inda wanda yake da sha'awa zai shiga itikafin, sai a shiga a je kuma a ta yin ibada. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, da abin da muke nema na taimako da gudunmawa wajen Allah, Allah ya ba mu.
آمين. آمين.
Allah ya sa mu shiga azumin cikin alkhairi, Allah ya sa mu shiga cikin gafarar Ubangiji, Allah ya sa mu daga cikin wanda yake gafartawa yake yafe musu.
آمين. آمين.
Allah ya karɓa mana wannan ibada da ta tunkaro, Allah kuma ya yassare mana ƙarfin ibada, Allah ya ba mu juriya a cikin ibada, Allah ya ɗauke mana dukkan wani abu mara daɗi a cikinta, Allah ya riko da hannunmu ya zaunar da mu lafiya, ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya, hali da muke ciki Allah ya yaye, yanayi da muke fama Allah ya ɗauke mana, dukkan damuwoyin mu Allah ya maganta, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa da wata bukatarsa da damuwarsa Allah ya biya masa. Muna alhini da addu'a ga rasuwar ɗan uwa ɗaya daga cikin ƴan uwanmu, kuma wanda muna tare da shi a cikin wannan zawiya tamu kalban wa kalaba, shine Shehu Malam Aminu, ɗan uwa ga Malam Kabiru namu, wanda Allah ya masa rasuwa a yau. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa. Ya yi fama da lalura, kuma a jiya na je na duba shi. Ashe sanda na je duba shi saura awa 24 ya wasu, kuma lafiya lau, har da yara muka zauna muka yi maganganu muka yi hira, yake taiwa yara wasa, yake kiran Aminu cewa kai takwara sai ya di kaza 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 da sauransu. Ashe saura awa 24 daidai wannan lokacin, a daidai lokacin za a yi masa sallah. To kuma hakan Allah ya yi, yau ɗin Allah ya kaddara wannan rasuwa tasa. Mutum ne salihi, mutum ne na ƙwarai, mutum ne masoyin manzon Allah, mutum ne wanda yake cikin hal wato ka'id da na'in a cikin harkar bayan Allah. Masoyi ne a cikin janabin Maulana Shehu Ibrahim, masoyi a cikin Shehu Tijjani, masoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda mutane suka ba da shaidar soyayyarsa da Allah da zumuncinsa da imaninsa da salaharsa, abin zai baka sha'awa. To kuma dama haka bayin Allah suke.
Haka bayin Allah suke. Muna addu'a Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya haɗa shi da masoyinsa manzo Allah, Allah ya haɗa shi da masoyinsa Shehu Tijjani, Allah ya haɗa shi da masoyinsa Shehu Ibrahim. Mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya kula masa da zuriya, Allah ya kula masa da baya, Allah ya kula masa da zuriyarsa, Allah ya kula masa da bayansa, Allah ya sa albarka a cikin iyalinsa, Allah ya jaddada masa rahama. Duka wanda muka rasa Allah ya gafarta musu. Kuma wannan zaman za mu rufe shi sai zuwa bayan sallah da izinin Allah. Za mu shagaltu kuma da karatun wato Ashafa kamar yadda muka saba in Allah yadda. Wanda muka yi na daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa saboda alfarman manzo Allah. Allahumma salli ala.